A da ɗumi ne muke kawo muku rahoto daga jamhuriyar Nijar, ƙasashen Sahel da duk inda ya kamata mu shiga mu zaluko muku labarai, muna shiga muna zaluko muku domin ku ji daɗi ba tare da ɓata lokaci ba. Yau labarinmu a Libya ne da kuma Nijar, inda yanzu sauƙi ya samu, inda muka ga mahukunta sun fito sun yi magana akan yadda yanzu sauƙi ya samu akan zuwa Libya daga Nijar, inda matasa suke da muradin zuwa domin su ɗan samu wani abin da za su kai wa iyalinsu da kuma wanda za su kai wa cikinsu. Duk shi yasa ake yin wannan tafiya. To tunda ta ƙi karewa, Nijar ta fitar da sabuwar sanarwa akan mazaunanta da suke Libya. To ga wata sabuwar sanarwa yanzu aka saki akan cewa ejoji da suke kai mutane suke cutar su, yanzu za a ɗauki mataki tsatsaura a kansu, yadda suke karɓar kuɗi a hannun matasa, musamman ma mutanen Nijar. Yanzu Abdurrahman Tchiani ya ba da go ahead, ya ba da oda a je a yi bincike akan waɗannan ɓata gari da suke ɓata sunan Nijar ɗin da sunan ejoji da kuma sauran wasu abubuwa da za su zo su karɓi kuɗinka akan cewa za su yi maka aiki, alhalin kuma in ma za su yi maka ɗan cutar ka za su yi, wasu ma sai dai su cinye kuɗin ma ba za su yi maka ba, kuma ba za su kai ka inda kake so ba, sai dai su rabu da kai, kai ta shan wahala, kai ta shan wahala, ka zo yau ka zo gobe, har ka yi musu Allah ya isa ko kuma dai ka bar kuɗinka a hannunsu. To yanzu Abdurrahman Tchiani ya fito da wani sabuwar sanarwa akan duk masu irin wannan harkar su shiga taitayinsu, ga yadda za a yi da su yanzu, saboda yanzu Nijar ɗin ta zama sabuwa, ba irin ta wannan lokaci ba ne. Akwai doka da oda mai tsanani ga duk wanda ya karya ta, ga kuma duk irin mutanen da suke cikinta. To mai sauraro, menene shawararka akan wannan doka da Abdurrahman Tchiani ya fito da ita ga waɗannan ejoji? Rubuta mana a comment.